Yanzu a cikin mun nan akwai mai sutura kala 10, amma kowa ya san ruwayar cewa annabi wani lokacin ma zani ake ɗaurawa, kuma khairul khalqi ne ajma'in, ya fi dukkan halittu gaba ɗaya, amma Allah ya bar shi a haka. Kuma a wannan halin wai baka gode ma Allah ba. Nawa ne daga cikin mun nan suke cin abinci da nama? Wani da safe dankali za a soya masa da kwai, ya zuba madara ya sha da Ovaltine, kuma ba zai gode ma Allah ba. Ya kake son aima? Kuma ka buɗe rigarka ka ware, ka saka takalmi, ka karya hula, ka zauna, watakila ka shiga mota, amma kuma ka zo kana kuka saboda kana zagin Ubangiji don ba ka da godiya. Eh mana, nawa ne suke da irin wannan halin? Da rana ai maka abinci, wani fada da kafar saniya yake karyawa ganda, wani da tumbin saniya farfesu ake masa, kuma kai wani ma ya ƙi ya ci komai, wai sai ƙoda. Komai ma ba zai ci ba a jikin dabbar, sai ƙoda ake gasa masa. A zuba masa ruwa na Lipton, ya zuba man habbatu sauda ya sha, amma wallahi kuka yake, yana kuka, yana kai ƙaran Allah. Kuma ina za mu je ne kam jama'a? Wallahi shi yasa Allah bari ya kawar da kai don cewa la in shakartum, aha, idan kun gode mun ƙara muku zai, wala in kafartum, in kuka kafirce kuma inna azabi la shadid, azaba ta tana da tsanani. Shi yasa yanzu kowa yana cikin bala'i. Ka ki ka gode ma Allah, Allah ya maka duk abin da ya kamata.